بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna cikin karatun Kitabul Qada, muna albabur rabi, Kitabul Aqdiya, babul qada'i bil yamini ma'a shahid, inda al-Imam Malik, Allah ya kara masa yarda, yake kawo misalai na tabbatar da hukuncin yamin da shahid, kamar yadda al'imamu Muslim ya ruwaita a hadisin Sayyidina Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu anhuma. Qala Malikun: wa mimma yushbihu dhalika aidan mimma yaftariqu fihi al-qada'u wa ma madha min as-sunnah anna al-mar'atayn tashhadani ala istihlal as-sabiy fayajibu laysa ma'a al-mar'atayn allatayn shahidata rajulun wala yamin. وقد يكون ذلك في الأموال العظام من الذهب والورق والرباء والحوائط والرقيق وما سوى ذلك من الأموال. ولو شهدت kenan daruran magani na likitanci, to idan ya zama an rasa a bayan da za a yi koko yanda za a yi sai ya zama da matuƙan wahala. To Imam Malik anan, Allah ya kara masa yarda, ba da misali da ɗaya daga cikin waɗannan ne. Mun sani a asali mata biyu kaɗai ba za su iya shaida akan kuɗi ba. Ko? Allah abin da subhanahu wataala abin da yace shine wastashidu shahidaini min rijalikum min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada'i an tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. To sai yake ba da misali wannan a asalin mu'amala ta kuɗi, amma ba yana nufin mata ba za su iya shaida a abin da zai bayu zuwa ga mallakan kuɗi mai yawa, kamar da yadda ya bada misali a bauta da sauke di abin nan haddi da sauran makamantan waɗannan, wanda a asalinsu mata ba su shaida, amma za su iya shaida a wani abu wanda zai bayu zuwa ga waɗannan abubuwan. To haka shi ma wannan ya ce daga ciki abinda wato abinda ake shari'a yake bambanta da shi, abinda ake shari'a da kuma abinda sunna ya gabata a kai, shine mata guda biyu za su iya shaida akan ɗa ya sauko da rai, misali da zai iya zama zai gado, za a gaje shi, wanda zai ba shi dama ya zama shi zai yi gado kuma shi ma za a gaje shi. Sai dukiyansa ta zama ga wanda ya gaje shi idan ya zama ɗan ya rasu yana ƙarami. Ya ce duk da kuma matan nan fa lokacin da za su ba da shaida babu wani namiji ko kuma rantsuwa tare da su, mata ne zalla kawai guda biyu za su ba da shaida. Ya ce kuma wannan zai iya faruwa, kuma babu wani nassi wanda ya ce mata biyu za su ba da shaida a cikin wannan. Ya ce wannan zai iya faruwa kuma gadon ya zama dukiya ce mai matuƙan yawan gaske na gold ko warik ko gidaje ko lambuna, gardens, wato riba wajajen da ɗan adam ke zama, hawa'id kuma gonaki wanda aka kewaye, ko bayi. Wato dai wannan su ne dukiya a wancan lokacin. An lissafa abubuwan da aka san su ne ake kira kuɗi ne. Ko waɗansu waɗannan wanda suke duk su ma kuɗi ne. Ya ce amma da mata biyu za su yi shaida Akan dirhami ɗaya ko ƙasa da dirhami ɗaya, wato a mu'amalan mutane akan kuɗin kan shiga shi shaidansu ya bayu zuwa ga mallakan dukiya mai yawa ko rasa dukiya mai yawa. Amma da su kansu za su zo su ce muna shaida a gaban mu wane suka yi ciniki ko suka yi ya bashi rance, mu biyu mu ne shaida, shaidan ba ta yi ba. Ko da sun kai mata nawa, a nan ba matsala ce ta cewa ok, to bari mu sanya mata biyu, wasu mata biyu a matsayin kuma wani namiji ɗaya ba. Allah subhanahu wataala ya ce farajulun wamra'atani, sai dai idan babu rajul to shi kenan sai a haɗa da yamin, yamin ɗin shi mudda'i, sai ya zama da yamin ɗinsa da shaidunsa mata guda biyu. A qallu min dhalik aw akthar lam taqta shahadatuhuma shay'an, wato shaidan su ba zai sa a yan azartar da komai ba, kuma ba za a hukunta ba, shine dai lam tajuz din, illa an yakuna ma'ahuma shahidun aw yamin, sai dai idan ya kasance tare da su akwai wani mai shaida, fa rajulun din kenan, aw yamin, ko shi rantsuwan mudda'i din idan baya da wani mai shaida. Ina fata mun fahimta. Wato kawai dai yana mana nuni ne cewa mata za su iya shaida akan abin da zai iya bayuwa zuwa ga mallakan dukiya mai yawa ko rasa dukiya mai yawa, amma ba za su iya shaida akan mu'amalar dukiyan ita kanta ba. To wancan kuma abin da zai bayu shine abin da yake shari'a ta ba su dama su zama su ne suke yin shaida a kai. Qala Malikun wa minan nasi man yaqulu la takunu al-yaminu ma'a ash-shahidi al-wahidi wa yahtajju bi qawli Allahi tabaraka wa ta'ala wa qawluhu al-haqq wastashhidu shahidaini min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini farajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada. Yaqulu fa in lam ya'ti bi rajulin wa imra'ataini fala shay'a lahu wa la yuhallafu ma'a shahidihi. To, wato wannan Imam Malik anan, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa a cikin mutane akwai wanda bai yadda da alqada na al-yamin ma'a shahid ba. Watan bai yadda a ce shaida mutum ya kawo shaida ɗaya da rantsuwa ya cancanci abu ba, ya rantsuwa da shaida ɗaya ba. So anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qada bil yamini ma'a shahid, ba su yi aiki da wannan hadisin ba. Kuma yana kafa hujja da faɗin Allah wastashidu shahidaini min rijalikum, ku nemi shaidu guda biyu daga mazaje a cikin ku, fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada. Idan babu maza guda biyu to namiji ɗaya da mata guda biyu daga waɗanda kuka yarda da su daga shaidu. Sai wannan mutumin yake faɗi, watan yana dai nufin Abu Hanifa ne, bai ambace shi ba, amma yana nufin malaman Kufa ko Abu Hanifa ala wajhi tahdid. Wato wannan matsala ce da a zahiri zamu ganta kamar Abu Hanifa ya saba da hadisi, amma ba saba da hadisi bane. Wato malamai da gangar haka, ba wani malami wanda imam malamai sun sallama mashi a ilimi za a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ce a'a ban yarda ba, ba zai yiwu ba. Ya kamata mu fahimci wannan ka'idar, mu ɗauke ta da ƙarfinta. Saboda haka misali al-Imam Malik in ka ji ya na maganan amalu ahlil madinati, ko Abu Hanifa ka ji yana maganan amalun rawi, ko al-Imam Malik ka ji yana maganan rujhanul qiyasi ala khabaril wahid al-qiyasul jali, ko makamantan waɗannan da malamai suke tuhuman da wasu suke tuhuman waɗannan manyan malaman da cewa sun bar hadisi. To ba komai bane sai jahiltan usul ɗin da ake wato ɗauko shari'a. Wato ina ce usul ina nufin wato a manahij ɗin malamai da ma'aunan da suke amfani da shi wajen mu'amala da nassi. Yanzu a nan wajen shi Abu Hanifa wata ƙa'ida ce sananniya a wajen malaman usulul fiqh wanda yake aka yi saɓani a ciki, shine mas'alatu ziyada. Hal ziyadatu naskhun Hal ziyadatu naskhun? Idan nassi ya zo ya ce kaza, sai wani nassi ya zo ya ƙara wani abu akan wannan kaza ɗin, to shin wannan nassin da ya ƙara wani abu, shin ya share wancan nassin na farko? An shar'anta sallah, hadisin na Aisha, a safariya da hadariya a farkon su raka'a bibbiyu, sai nassi ya zo ya ƙara cikin hadariya. To shin wannan nassin na yanzu da ya ƙara cikin hadariya, watan sallan zaman gida, shin ya share wancan hadisin na farko da ya ce zaman sallah raka'a biyu ne sallan hadariya da safariya duka? Ya share shi a cikin hadariya ko bai share shi ba, ko ya ƙari a kan sani? Ina fata an fahimta. Ya share wancan hukuncin? Shi ne za ka ji a ibn al-imam Subki al-ibn yana cewa wa matharuhu hal rafa'at, wa matharuhu hal rafa'at. Shin to kafin mu kawo nan, mu fahimci wannan mas'alan da kyau. Idan nassi ya zo sai ya ce ya aje hukunci, sai wani nassi, misali a Allah Qur'ani ya ce azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Sai hadisi sai ya zo ya ce albikru bil bikri jaldu mi'atin wa tagribu amin, jaldu mi'atin wa tagribu amin. To shin wannan hadisin da ya zo ya ce wanda bai aure ba, ga ayan Qur'ani ta ce a ai masu bulala 100, ga hadisi ya zo ya ce a yi masa bulala 100 kuma a kama a kulle shi, misali a raba shi da gari ya bar wajen, misali dai kullewa kamar yadda malamai fuka daga sahabbai suka zaɓa. To shin kulle wannan ya yi nasihin wancan hukuncin? To a wajen Abu Hanifa sai ya ce az-ziyadatu naskhun. Duk nassin da ya zo ya ƙara, saboda mene? Saboda ya ɗauke hukuncin wancan hukuncin na farko ne, ya aje sabon hukunci a wajen. Sai ya baka misali ya ce baka gani da za ka shiga sallah da niyyar raka'a biyu misali, sai aka ƙara aka yi naskin raka'a biyu zuwa huɗu, ba za ka iya ƙara raka'a biyu wannan sallan ta zama ta wadatar ba, sai ka warware ta ka sake ka yi raka'a huɗu? Ina fata an fahimta. Da a ce ala fard ne ake fardantawa ne, da a ce lokacin da za a sharɗanta sallah tana nan a raka'a biyu, sai ka shiga niyya da raka'a biyu ko abin da ka sani kenan, sai aka mai da farlancin sallah raka'a huɗu, shin in ka ƙara raka'a biyu akan wannan raka'a biyun yayi? Bai yi ba, saboda yanzu farilla raka'a huɗu ne, da kai kuma ka shiga da niyyar raka'a biyu ne, don haka sai ka sake sallah gaba ɗaya kulliyarta. Ina fatan mun fahimta. To saboda haka sai ya dawo wannan ayan sai ya ce to wastashidu shahidaini min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada. Abinda Allah ya faɗa kenan. Sai wani ya zo da hadisi sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qada bil yamini ma'a shahidi. Shi kuma yamin ma'a shahid baya cikin waɗannan abubuwan guda biyu. Ai mun gane. Saboda haka baka fahimta ba. Zan yi bayani a hankali insha Allah. To an ce an zo lokacin tambaya, amma zan ƙara bayani. A bar shi, yana da yanci. Ni na tambaya ai. Ni na tambaya ko an gane ba kuma. Ai karatu ma wani lokaci yana da kyau a riƙa yi a uslubin tattaunawa. Illa dai muna so mu gama karatu sannan mu yi tambayo, amma ba komai. Ni ma ina so a fahimci wannan dan shi zai bayu zuwa ga fahimtar karatun gaba ɗaya. Wato ai mun san nasku ba, hukunci ya zo ya share wani hukunci. To shin Shi sharewa, idan hukunci ya zo sabo sai ya ƙari akan hukuncin farko, sai ya ƙari akan hukuncin farko ba tare da ya warware na farkon ba, ya ƙara ne akan shi. To shin ya share hukuncin farko ne ya sa sabon hukunci, ko a'a, hukuncin farko na nan kawai ƙari aka yi? To a wajen Abu Hanifa sai ya ce a an warware gaba ɗaya, domin hukuncin ya ɗauke su kamar hanat ne, ko dai a ɗauki wannan hukuncin da ya zo, ko kuma in sabon hukunci ya zo to an cire wancan gaba ɗaya, yanzu sabon hukunci ne ya yi nashin wancan, ya share wancan. To saboda haka sai ya ce idan da Allah ya ce wastashidu shahidaini min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada, to ai abin da Allah ya faɗa kenan. Idan ka zo da hadisi ka ce gashi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qada bil yamini ma ashahidi, sai ya ce to wannan hadisin khabarul ahad ne, hadisi ne na mutum ɗaya, irin wanda ɗaya ya ruwaita daga ɗaya, wannan dai sanannen abu ne a wajen almajirai. To khabarul ahad kuma ijma'an da ƙiyasi ai ba za su share alƙur'ani ba, ko mu ce ijma'an ba, mu ce ijma'an inda fi ijma'il usuliyyin, ko ba za su share alƙur'ani ba. To tunda haka ne, to wannan hadisin ba za mu yi aiki da shi ba, saboda ƙarfin aya, wannan ƙarin ya yi naskhi, ya share hukunci. To tunda ya share hukuncin alƙur'ani, yana zai iya share hukuncin alƙur'ani, to kuma hukuncin alƙur'ani hadisi na ahad ba zai iya share shi ba. Don haka zan ƙaddamar da aya, zan aiki da ma'anan aya kaɗai, ba zan ɗauki wannan hadisin ba. Saboda haka ba raini ne ga hadisi ko rashin muhimmanta maganan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a'a, qawaid ne usuliya na malamai. Shin nashu ziyada nashu ne ko ba nashu ba ne? Mafi yawan malamai, kamar yadda muka sani, su ne ake ana kiransu almutakallimun, watan ma usuliyun na Shafi'iyya da Malikiya da sauransu. Sun tafi akan cewa ziyada ba nasku bane, ƙari ne kawai, ba nasku bane, hukuncin farko yana nan, wannan kuma ƙari ne. Wasu kuma suka ce a'a, ya danganta. Idan ziyada ya ɗauke hukuncin na farko, to nasku ne. Idan ziyada bai ɗauke hukuncin na farko ba, hukuncin na farko yana nan, ba abin da ya canza shi, amma wannan wani ƙari ne a kan shi, kamar jaldu mi'atin wata gribo amin. Kaga misali sai aka ce jaldu mi'atin wata gribo amin, an fara masa bulala, sai aka sami karatu, sai aka ce ai ga hadisi ma ya ce wata gribo amin, har an mashi bulala 80. Ai za a ce to a koma a fara bulala daga ɗaya, a ƙara yin 100, sannan a yi mashi tagribi ba, saboda ga sabon hukunci. Ina fatan mun fahimta. Kawai za a ƙarasa ne sai kuma a gina a yi tagribu amin. Amma sallah yanzu nan na ce idan da kaman hadisin na Aisha, an farzanta sallah safariya da hadariya raka'a huɗu, sai ya fara sallah hadariya raka'a biyu da farko, sai aka ƙara hadariya ta koma huɗu, aka bar safariya a yanda take. Sai yana cikin sallah a iliminsa cewa raka'a biyu ne hadariya, sai ya yi raka'a ɗaya, sai aka ce mishi a'a, sallah safariya fa raka'a huɗu ne, hadariya afwan raka'a huɗu ne, watan sallan mazaunin gida raka'a huɗu ne. Kaga ba zai ce to shikenan bari in ƙara biyu sallata ta yi ba, sai ya sake sallah gaba ɗaya. To idan ya zama wannan ƙarin zai haifar da canza hukuncin farko ɗin gaba ɗaya, to nasku ne. Saboda haka na hadisin na Aisha nasku ne. Amma idan ya zama bai canza hukuncin farko ba, bai ƙari ne kawai za a yi abu ya tafi, to ba nasku bane. Bari mu koma dan ku da yawa masanan gini ne. Misali, sai wannan wajen an tsara shi za a gini, za a iya gini hawa uku, huɗu, biyar. Ban san ko misalin zai yi kyau ba ko ba zai yi ba. Sai aka baka approval na hawa ɗaya, amma da kaje tun daga foundation ka yi mashi nagartaccen foundation da zai iya ɗaukan hawa uku. Daga baya Sai ka yi cuku-cuku, sai ka sami approval, sai aka ce za ka iya yin hawa uku. Kaga ba maganan ka rusa ginin da kai ka ɗaura. To amma idan tun foundation, dama foundation ɗin hawa ɗaya kai, sai kuma ka je kai cuku-cuku, sai ka sami approval na hawa uku. To yanzu kaga sai ka rusa ginin ka daga foundation ko? To kaga wannan ba ta yi nasku ba. Wancan ta yi nasku, wancan ba ta yi nasku ba. Ina fatan mun fahimta. To wannan shine ishkal ɗin Abu Hanifa da yasa bai yi aiki da wannan hadisin ba. Kuma abu da yawa a in ka ji imam ya ki aiki da hadisi, to akwai dalili. In dai imam ɗin ne kaga bai yi aiki da hadisi ba, to akwai dalili. Ina yawan faɗi, Imamu Malik a wajensa da hadisin da ba a san shi ba zamanin Sayyidina Umar, watan har ƙarshen khilafan Sayyidina Umar ba a san hadisin ba, to ba ya gina hukunci akai, ba ya gina hukunci akai. Saboda a ganinsa duk wani abu da za a sani na ibada, da za a gina hukunci akai na ibada, to an san shi kafin ƙarewan khilafan Sayyidina Umar, wato lokacin da fuqaha ɗin sahabbai suke kimman su. Bayan zamanin Sayyidina Umar, wasu ma tabi'ai wanda basu ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam da sauransu sun zo suna musharaka da ragowan sahabbai da suke wannan lokacin cikin fiqhu da sauransu. Kuma bayan nan ba jimawa harakatul wad'i da sauransu duk sun fara. To saboda haka sai ya zama yana taharrin wannan ka'ida. To haka dai ka'idojin suna nan a wajen a'imma da dama. Dan haka kar mu tuhume su. Zaka ji ana yawan faɗin cewa wai Abu Hanifa hadisi 17 kawai suka inganta a wajensa. Wannan maganar ma ba ta da ma'ana, ba ta da ma'ana. Ga malaman Ahnaf nan manya-manyan muhaddithun sun yi wa ilimin hadisi hidima. Sai kwanan nan nake sani, amma nan gajiyawa na ne, cikin mu'asirun ɗin nan wani da na san shi a duniyan hadisi, ni na ɗauka Hambali ne, zaka ce min ai ba Hanafi ne. Ne mamaki, amma da ba mamaki ban sanin ba, bai dace ban sani ba, amma ban sanin ba. A Shu'aibul Arnaut, kaga mutum muhaqqiq irin wannan da irin hidiman da yawa sunna da sauransu, Hanafi ne. Ka bar maganan su Badruddin al-Aini da wanda suka rigaye su da wanda suka zo bayan su. Saboda haka maganan wannan tuhuma ce kawai mara ma'ana. Allah ya taimake mu. Kuma muna buƙatan mu riƙa kyautata zato da a'imma gaba ɗayan su. Duk mutumin da ga malamai sun sallama mashi, sun ce malami ne, sun ce imam ne, abin sallamawa ne, to kai taka tsantsan wajen tuhumansa, saboda ya riski abin da kai baka riska ba, ya san ilimin da kai baka sani ba, yana da dalilai. Shi yasa Ibnu Taymiyya yayi Raf'ul Malami anil A'immatil A'lam. Wasu yan wasu cewa me yasa nake yawan cewa Ibnu Taymiyya? Ta yi haƙuri, dan yanayin ne ya bijiro, ba dan ina ganin shi yafi kowa bane ko kuma irin mauda na yayi da ake yi, in ana kafa hujja in ba a ce Sheikhul Islam ya ce ba, ana ganin kamar hujjan bata zauna ba. A wajen wasu ma kam wallahi ko sahabi aka ce ya ce, bai kai a ce Sheikhul Islam ya ce ba. To ni bana cikin waɗannan, amma kuma ina matukan ishada da girman iliminsa da faɗin fiƙihunsa da faɗin fahimtansa da yawan iliminsa. Wannan babu kokonto a ciki, ba abin tattaunawa ba ne. Amma ba na cikin masu ganin sai abin da ya sa wa hannu sannan zai zama karɓaɓɓe a cikin addini ko a cikin ilimi. Kurakuransa, kamar yadda wasu malamai suke cewa wani lokaci yana koro, ina jin al'imamu Zahabi ne ya faɗa, ko kaga almajirinsa ne ma, ina zaton Zahabi ne ko dai wani daga cikin a'imma wanda suka yi kusa da shi a zamani, ya ce wani lokaci yana koro gwalagwalai, wani lokaci yana koro ya kamar teku ne shi, wani lokaci ya koro gwal, wani lokaci ya koro kirare da me suna abin da irin dattin kifaye da sauransu, ƙazanta ko. To kuma haka ne, haka ne. To kuma akwai dalilan da suke sa malami ya zama haka. To shi waɗannan dalilan sun haɗu a kansa. To ya ƙulu fa in lam yati bi rajulin wa imra'atayn fala shay'a lahu wa la yuhallafu ma'a shahidi. Wato yana magana, wato yana kawo abin da al-Imam Abu Hanifa, Allah ya kara masa yarda, ya faɗa cewa shi kawai ya taƙaita da abin da Qur'ani ya faɗa, saboda a wajen shi wannan ziyadan zai naskin wannan ayan, kuma bai kai ƙarfin da zai naskin ayan ba. Saboda haka idan bai zo da rajul wa imra'atayn ba, ba ya da komai, ba maganan al-yamin. Wala yuhallafu ma'a shahidi, kuma sannan ba za a ce mashi ya zo da shaida ɗaya kuma ya rantsuwa ba. Qala Malik, to al-Imam Malik Sai yana ba da amsa akan wannan. Sai ya ce fa min al-hujjati ala man qala zalika al-qawla an yuqala lahum ara'aita law anna rajulan a ba kuma na buɗe amma zo ka karasa buɗe. Ah, shukran jazilan. Ara'aita law anna rajulan idda'a ala rajulin malan alaysa yahlifu al-matlubu ma dhalika al-haqqu alayhi fa in halafa batala dhalika anhu wa inna kala ana li anil yamini hullifa sahibul haqqi anna haqqahu la haqqun wa thabata haqquhu ala sahibihi fa hadha ma la ikhtilafa fihi inda ahadin min an-nas wala bi baladin min al-buldan fa bi ayyi shay'in akhadha hadha aw fi ayyi mawdi'in min kitabillahi wajadahu fa in aqarra bi hadha falyuqrir bil yamini ma'a ash-shahid wa in lam yakun dhalika fi kitabillahi azza wa jalla wa annahu la yakfi min dhalika ma madha min as-sunnati ولكن المرء قد يحب أن يعرف وجه الصواب وموقع الحجة ففي هذا بيان ما أشكل من ذلك إن شاء الله تعالى. Malamai Allah ya ƙara masu yarda. Wata Imam Malik sai ya ɗauko hadisin albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara ko alal mudda'a alaihi. Sai ya ce ah to ai da aka ce albayyinatu alal mudda'i wal yaminu alal mudda'a alaihi shi ma hadisi ne, kuma kayi aiki da shi kai da kake mana wannan inkarin. To idan har kai kayi aiki da hadisin albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara ka yarda da shi, to ai shi ma ƙari ne akan ayan wastashidu shahidaini min rijalikum, kuma baya cikin alqur'ani. So idan har wannan ziyadar ka ɗauke ta baka ɗauke ta a matsayin nasku ba, to me yasa wancan ziyadan ka ɗauke shi a matsayin nasku? To amma yana da amsa shi ma Abu Hanifa ɗin, amma bari mu karanta abin da al-Imam ya faɗa. Yace daga cikin hujjan da za a kafa ma wannan, sai ya ce ah to baka gani da mutum zai da'awan cewan yana bin wani kuɗi, a kaga albayyinatu kenan alal mudda, yana bayyana ya kawo, in ba ya da bayyana me zai faru? Alaysa yahliful matlubu ma zalika alhaqqu alaihi, shin shi almunkir ɗin nan almudda'a alaihi ba zai yi rantsuwa cewa wannan haƙƙin baya kansa ba? Fa in halafa batala zalika anhu, in yi rantsuwa shikenan ya zama ba haƙƙin a kansa. Amma wa inna kala anil yamini hullifa sahibul haqqi, idan ya ƙi rantsuwa, to nan ne mahallu shahidin Imam Malik, idan ya ƙi rantsuwa ba rantsuwan za ta dawo kan shi mai haƙƙin ba, ko ba haka ba? To ai nan ba shahidai ne ba ne ko rajulun wa imra'atani, ko ba haka ba? Da ya rantsuwa ya karɓi haƙƙinsa, shi mai haƙƙi ake magana a nan, da rantsuwa za ta dawo mashi. Ina fi son mu gane umqul fiqh na Imam Malik. To ai nan ba shahidai ne ba ne, ba kuma rajulun wa imra'atani ba ne, rantsuwa ce ta dawo wa almudda'i, ya rantsuwa wasta haqqa haqqahu, ko ba haka ba? An karama kallah, an fahimta? Ya ce wa inna kala anil yamini hullifa sahibul haqqi anna haqqahu la haqqun. Idan shi almudda'a alaihi man ankara ɗin nan da malamai suke faɗi, in ya ki rantsuwa ya yi nukuli, to ai za a dawo da rantsuwan zuwa ga shi almudda'i, ya yi rantsuwa cewa haƙƙin shi gaskiya ne, abin da ya faɗa gaskiya ne. Idan kuma ya faɗa ɗin, sabata haqquhu ala sahibihi, shikenan sai ya zama in kuɗi ne ya ce yana bin shi, to ya tabbata, tunda shi wanda ake ce ana bi ya ki rantsuwa, kai yanzu ka dawo ka yi rantsuwa, to shikenan ya tabbata kana bin shi kuɗi. To yanzu da kai rantsuwa haƙƙin ka ya tabbata a kansa kana bin shi kuɗi, ba ƙari ba ne wancan akan wastashidu shahidaini min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani, ai baya cikin waɗancan biyun, gashi da rantsuwa ne kai cancanci haƙƙinka. To in har za ka karɓi wannan, to ba abin da zai hana ka karɓi qababil yamini ma shahid. Ina fatan mun fahimta. Fa hadha ma la ikhtilafa fihi inda ahadin minan nasi wala bi baladin min al buldan. Ko da yake malamai sun yi ta maganganu a nan cewa ma la ikhtilafa fihi ɗin nan da Imam Malik ya faɗa akwai tajawuz. Allah ya kara masa yarda. Kuma malamai wasu kai tsaye kawai sun ce ba daidai ba ne magana Imam Malik, wasu kuma sun yi ƙoƙarin taujihin magana kaman Abu Umar ibn Abdul Barr Ya yi maganganu da yawa masu kyau wajen taujihin wannan magana cewa babu saɓani tsakanin duk mutane da kowane gari, domin malaman Kufa sun saba a cikin wannan matsalan ɗin ma, suna da hanyar da suke kallanta. Fa bi ayyi shay'in akhadha hadha, yace to da wanda menene ya cancanci wannan? Aw fi ayyi mawdi'in min kitabillahi wajadahu, kuma a ina ne a cikin littafin Allah ya sami wannan maganan cewa rantsuwa za ta dawo ma mudda'i? Fa in aqarra bi hadha falyuqrir bil yamini ma ash-shahidi. Idan ya yadda da wannan, to ya kamata ya yadda kuma tare da rantsuwa tare da shaida ɗaya. Kaga fi ayyi mawdi'in min kitabillahi wajadahu ɗin nan kamar raddi ne na masu da'awan cewa sai Alqur'ani, dan naga yanzu da'awar ta fara dawowa. Da abin da ba su samu ba cikin Alqur'ani ba za su yi aiki da shi ba. Wannan da'awa ce wacce tana da fuskoki mabambanta. Tana da fuskoki mabambanta, watan ba za su yi aiki da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da abu kawai in yana cikin Alqur'ani za su yi aiki da shi, in baya cikin Alqur'ani ba za su yi aiki da shi ba. Kuma wato tana da juzur da ɗaɗɗu ƙwarai da gaske a inkarin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya gyara mana. Insha Allah mun sami lokaci, wani lokaci za mu yi ɗan ta'aliki a kai. Ala kulli halin, da'awa ce wacce za ta iya kaiwa zuwa ga fita daga musulunci, amma ba a ce duk wanda yake da'awan ya fita musulunci kai tsaye daga wannan da'awan ba, ko da yake ya danganta da me yake inkari. Idan yana inkarin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hadisi amma ya ki, ba zai amfani aiki da hadisin ba mukabaratan, wanda wannan dama bai faruwa daga malamai, ko da yake waɗannan dama su ba su da wannan sifan ta malanta da muke magana ta imama. To kaga wannan ba magana tare da shi. Amma idan yana inkari ne, watan ba magana, ba musulunci gaba ɗaya tare da wannan, ba magana tare da shi, ana nufin ba musulmi bane, so ba tattauna tare da shi. Amma idan yana inkari ne cewa bai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan maganan ba, to ya danganta da maganar. Wato shin mutawatiri ne ko ba mutawatiri ba ne? Idan mutawatiri ne an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to malamai suna da matsayi akan mutumin da ya inkarin mutawatir ko al-ma'lumu min ad-dini bid darura. Idan kuma ba mutawatiri bane, to suna da matsayin maganan da suke akan shi. To amma dai duka waɗannan suna buƙatan ilmantarwa ne, sannan kuma da lunguna masu sarƙaƙiya da ilimin hadisi zai iya shiga da mutumin da Allah bai bashi dacewa na ɗaukan ilimin a wajen malaman fannin ba, ko kuma hasken da Allah zai sa a zuciyar shi ya fahimta na waɗannan sarƙaƙiyan da ke tattare da shi, wanda yake su kansu masanan ma sukan zo su ce kai, wannan ilimin namu haske ne fa kawai, in Allah ya sa a zuciyar mutum sai ya fahimta, in Allah bai sa a zuciyar mutum ba sai ya zama mashi mahalaka. Allah ya kare mu. Annahu la yakfi min dhalika ma madha min as-sunnah, walakin al-mar'u qad yuhibbu an ya'rifa wajha as-sawabi wa mawqi' al-hujjati. Yace ya wadatar abin da ya gabata na sunna, wata na aikin magabata, duk da wannan hadisi ne mursali, to amma hadisi mursali ma, kamar yadda muka sani, shi ma sashi ne na sunna, ana kiran shi shi ma da hadisi. Kuma har wanda ma ya fi kowa ma ƙin aiki da hadisi da barin waton hadisin da bai inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta harin inganci cikin a'imma, yayi aiki da ko sun yi, kamar al-Imam Ahmad ibn Hanbal da al-Imam Malik, Allah ya kara musu yarda. Walakin al-mar'u qad yuhibbu an ya'rifa wajha as-sawabi wa mawqi' al-hujjati, fa hadha, yace mutum zai so ya san menene fuskan gaskiya cikin wannan abin da kuma inda aka sami hujja. Yace to cikin wannan, in ka kalli wannan yanda aka fitar da wannan hukuncin, to zai ganar da kai yanda aka fitar da wancan hukuncin na qadabil yamini ma shahidi. Fa fi hadha bayanu ma ashkala min dhalika insha Allah ta'ala. Yace a cikin wannan akwai bayanin abin da ya buya daga wannan insha Allah ta'ala. To bari mu ƙara ko babi ɗaya saboda mun fara karatu da wuri a makare. Babul qada'i fi man halaka wa lahu daynun wa alayhi daynun lahu fihi shahidun wahidun. Wannan Yana magana babin akan mutumin da ya rasu, shi kanshi yana bin bashi, kuma akwai bashi a kansa, wanda kuma akwai shaida guda ɗaya akan wannan. Kaga za a haɗa da rantsuwa kenan. Alqada'u bil yamini ma'a shahid, tunda shaida ɗaya ne, babu shaida fiye da ɗaya. Qala Yahya: qala Malik fi rajuli yahliku wa lahu daynun alayhi shahidun wahidun wa alayhi daynun lin-nasi lahum fihi shahidun wahidun, فيأبى ورثته أن يحلفوا على حقوقهم مع شاهدهم. قال: فإن الغرماء يحلفون ويأخذون حقوقهم، فإن فضل فضل لم يكن للورثة منه شيء، وذلك أن الأيمان أردت عليهم قبل فتركوها، إلا أن يقولوا لم نعلم لصاحبنا فضلا، ويعلم أنهم إنما تركوا الأيمان من أجل ذلك، فإني أرى أن يحلفوا ويأخذوا ما بقي بعد دينه. To, wannan babin yana buƙatar natsuwa don a fahimce shi ma. Wato, Imam Malik ya ce mutum ne ya rasu yana da bashi, kuma yana da shaida ɗaya na wannan bashin da yake bin wani. Kuma shi ma a kansa akwai bashi na mutane, kuma su ma suna da shaida ɗaya. Ba ƙa'ida a wane ne mudda'i a nan? Mutanen da suke bi bashi. Saboda haka za su yi da'awan bashin su, sai magadan shi sai su yi rantsuwa. To amma ya za a yi magada su yi rantsuwa? Su yi rantsuwa akan mene? Ba abin bashi? Ya za su yi su sani? Shi mai ba wanda ake bi bashi ai shi ne zai rantsuwa akan ba abin sa bashi. Amma su magada ya za su yi rantsuwa akan ba abin baban su bashi ko wani abin gadon su bashi? Ta yaya? Ban san ko an fahimta ba. Ai ba hanyar da za su yi rantsuwa su. To saboda haka sai Imam Malik ya ce fa ya ba warathatuhu an yahlifu ala huquqihim ma'a shahidihim. Saboda haka sai su ce su ba su yi rantsuwa, za su yi rantsuwa cewa ba abin gadon su bashi, alhali ba tare da shi suke a ko ina ba, ba za su iya rantsuwa ba. Sai dai wanda yake da yaƙini akan wannan matsalar, kila ko a gaban shi sun yi magana, an warware wannan cinikin, an tabbatar da bashin, an warware ta, shi yana wajen, to kaga shi zai iya rantsuwa, ɗaya daga cikin su kenan. Amma ba duka magada a ce kowa zai rantsuwa har akan abin da bai sani ba. To saboda haka kaga rantsuwa kai tsaye zai koma kan masu bin bashi, tunda su ne suke bin bashi, suke da shaida, kuma su suka san suna bin bashi. Amma shi magaji bai san abin da yasa dukiyan magaji zai koma wajen magadansa, abin gado zai koma wajen magadansa, shi yasa haƙƙin da ke kansa. To amma har rantsuwa ma, rantsuwa ai yana da alaƙa da sani ne ko? To shine abin da ake magana akai. Da saboda haka masu gado anan za su yi rantsuwa sai su ɗauki haƙoƙinsu. Fa in fadala fadlun lam yakul lil warathati minhu shay'un. Idan wani abu ya ragargu a ciki, to magada ba za su ɗauki komai ba. To nan ne ishkal ɗin. Dama mun sani a abinda Allah subhanahu wataala ya ce min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn. To an riga an cire dain automatically a ƙa'ida, ragowan gado, gado ya zama nasu. To me yasa ba za su ɗauki ma fadala ba a nan da al'imamu Malik ya ce? To zai faɗi dalili. Zalika annal aymana uridat alaihim qablu fatarakuha. Yace saboda an nemi su yi rantsuwa sun ƙi. To yana tsoron ƙila ma da wani mai bin bashi da sun san yana bin bashi sun ƙi faɗa. Ina fatan mun fahimta. Tunda sun ƙi rantsuwa akan wannan basu bin bashi, to ƙila mu kula fa, ƙila sun san da bashin, sun yi nukuli ne don suna tsoron rantsuwa. Da yake kaga zamanin su akwai tsoron Allah, duk wanda aka ce rantse da Allah sai yake in ya san bai da gaskiya. Amma mu yanzu har kowane irin rantsuwa ma mutum zai yi don ya kwaci haƙƙin wani. Allah ya kare mu. Mu yanzu mutane ma za su so a ce su rantsuwa don su ci haƙƙi, dan da yawa za su ce ma a bar su sai a lahira. Ko? A bar su sai a lahira, sun yadda in dai za a bar su a lahira To sun yadda, wal iyazu billah, wal iyazu billah. Wannan wasa da Allah ne mai girma, Allah ya kare mu, Allah ya kare mana imanin. To sai ya ce sai dai in za su yi rantsuwa cewa ba mu san akwai wani ragowan bashi ba. Muna lura da fiqhin Imam Malik ko? Idan suka yi rantsuwa cewa ba mu san akwai ragowan bashi ba, to shikenan sai su cancanci haƙƙinsu. Amma ba su yi wannan rantsuwan ba, to ba za a amince masu ba. To in suka yi wannan rantsuwan, to wa yu'lamu annahum inna ma tarakul aymana min ajli dalika. In suka yi rantsuwa cewa ba mu san akwai ragowar bashi ba, to ya nuna za a gane cewa abin da ya sa suka ƙi rantsuwa saboda ba su san ko akwai bashi ko ba bashi ba ne. Ba sun ƙi rantsuwa ne don su cinye haƙƙin masu bin bashi da zalunci ba. Mun fahimta. Fa inni ara an yahlifu wa ya'khudhu ma baqiya a ba'da dainihi. Yace to in haka ne, to ina ganin za su iya rantsuwa yanzu a ƙara dawo masu da rantsuwa, sai su yi rantsuwa, sai su ɗauki abin da ya ragu bayan bashin da ake bin, bayan an cire bashin waɗancan, tunda sun yi rantsuwa ba su san da ragowar bashi ba, to shikenan ya zama an cire wancan shubha da ake tsoro ake zargi, wallahu a'lam. Sai mu haƙura haka nan, mu tashi sati mai zuwa in Allah ya raya mu daga babu qada'i fi da'wa. Na'am, sai mu na'am akramakallah. Na'am.
Allah zai halitta mutum, zaka gani jikinsa ɗaya, amma zaka ga kai ya fita guda biyu, daga wuyan ya rabu. So ina tambaya a shari'a, wannan in za a bashi aure yana matsayin mutum biyu ne, tunda mutum biyu ba zai aure mata ɗaya ba? Kuma in wani ya kashe shi, za a biya diya, diya mutum biyu ne, ko kuma in ya zo gado, gado mutum biyu za a bashi ko gado mutum ɗaya?
Na gane. To, ka san wannan ya danganta da gabar da ta fita ɗin ne, da yawanta. Za a aiki da rinjaya ne. Idan abin da ya fita ɗin, wato likitoci ne za su tabbatar da wannan. Shin waɗannan mutane biyu ne a haɗe, waɗanda suke da rayuwa biyu daban-daban, ko mutum ɗaya ne mai rayuwa ɗaya? Ina fatan mun fahimta. Idan suka tabbatar da cewa mutane biyu ne masu rayuwa biyu daban-daban, to suna hukuncin mutane biyu. Wanda yanzu ilimi ya kai ma ana iya raba su. Amma idan ya zama gaba ce guda ɗaya, wanda take rayuwar kowanne ya ta'allaka da kowanne, rayuwansu guda ɗaya ne. Ina fata an fahimta. To kaga wannan mutum ɗaya ne, illa mutum ɗaya ne da ya sami ƙari a cikin halittansa akan halittan sauran mutane. Ina fata an gane. So ya danganta, wannan likitoci ne za su fara bayani cewan shin yaya rayuwan waɗannan mutanen, shin mutane biyu ne da suna da rayuwa guda biyu mustaƙillai wanda za a iya raba su kowanne ya rayu istiqlalan, ko da zai rayu da ba cikakkun gaɓoɓi ba, ko da zai rayu ba ya da hannaye ba ya da ƙafafu misali, kila daga ciki sai kai misali, amma dai zai rayu istiqlalan, to ya zama mutane biyu. Amma in ya zama ba haka ba, to yana da hukuncin mutane ɗaya. Wata matsala ce ta ba da rinjaye, ba da hukunci ga abin da yake da rinjaye, baiwa abu hukunci saboda kusantan shi. Idan ya zama sun fi kusantar mutane guda biyu mustaƙillai, yanda kake kallo na kamar baka fahimta, to alhamdulillah. To ya danganta da abin da wato likitanci ya rinjayar. Idan ya rinjayar da cewa za a iya raba su ko ba a raba su ba, za a iya raba su kowanne ya rayu istiklalan, to sun zama mutane biyu. Amma idan an rinjayar da cewa ba yanda za a raba su, wannan gaba ne kawai ƙari, ya zama kamar ƙarin hannu ko ƙarin ƙafa ko ƙarin makamantan wannan, ƙarin kai bai bambanta da wannan ƙarin ba. Ina fata an fahimta. Wallahu a'lam. Alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Akramakallah, dangane da abin da ya shafi matsalar da Imam Malik da Abu Hanifa suka yi saɓani a kai na halin ziyada naskh.
Na'am.
Ka yi ishara dangane da abin da ya shafi lalle sai mutane sun koma sun san usul ɗin kowace mazhaba, kowanne liman, gurin fahimtar fatoyin shi da kuma ra'ayoyin shi akan abin da ya shafi nassi.
Haka ne.
Wanda kuma rashin sanin hakan shi yake sa wasu da yawa daga cikin ɗaliban ilimi suke faɗa ma a'imma.
Ƙwarai.
To shin akarmakallahu, akwai wani littafi da zamu iya komawa zuwa gare shi gurin sanin irin usul ɗin wa'annan mazahib ɗin misali, ko kowane malami musamman usul ɗin shi?
Haka ne. To ai a usul ɗin Shafi'iyya, ai to littafi guda ɗaya, ka san wato akwai manhaj guda uku na rubutu na usulul fiqh. Manhaji guda ɗaya sanannu dai kenan. Manhajin farko shine manhajul mutakallimin, shine usul ɗin malaman Shafi'iyya galiban, amma suna haɗe da malaman Malikiya, ko da yake za su suna rabuwa a wasu wurare. Da manhajul fuqaha, shine usul ɗin malaman Ahnaf, su ma suna da usul ɗinsu da littafansu, kaman usulul Sarakhsi, ga sunan su Karhi da sauran waɗannan dai duka a imma ɗin. Na mutakallimun kamar wannan ba iyaka. To daga baya kuma a zamanin yanzu haka baya baya malamai sun riƙa rubutu suna haɗa usul ɗin gaba ɗaya. Sai a littafin usul wanda ya haɗa usul ɗin wannan, illa za a riƙa bayani cewa waɗannan usul ɗin malaman mazhaba kaza ne, waɗannan usul ɗin malaman mazhaba kaza ne. Ana wannan musamman rubuce-rubuce na zamani. To wannan kenan. Sannan kuma har yanzu akwai littafai ɗaiɗaiku wanda zaka samu ana yi a iƙlalin kowane malami da manhajinsa. Kowane malami da manhajinsa. Okay, to abu kaza al-istihsan a ga wanda yake amfani da shi cikin a'imma, ga abubuwan da suka sa suke amfani da shi. Ko da yake dukansu yawanci zaka samu ko da irin wanda za su ce maka manista hasana fakar sharra'a, to zaka samu su ma a wasu abubuwa sun ba istihsanin wani suna ne daban kawai. Ina fatan mun fahimta. So ala kulli halin za a iya cewa kusan duka littafan usulul fiqh wanda ake yi a manhajin malaman zamani na yanzu, to suna wallafa shi akan baiwa usul ɗin kowane imam muhimmanci. In an zo wajen bayani, za a yi bayanin wannan asali ne da malaman mazhaba kaza suke amfani da shi, wannan asali ne da malaman mazhaba kaza, saddu zari'a misali, kaga asali ne na malaman Malikiya, amma Hanabila suna su ma amfani da shi bayan malaman Malikiya. Shafi'iyya ba su amfani da shi. In zaka ce cewa zaka jera suwa suke amfani, zaka ce Malikiya, sannan Hanabila, sannan Ahnaf, sannan Shafi'iyya misali. To kowanne asali daga cikin usul wanda malamai duk suka zo suka haɗa su gaba ɗaya, to zaka samu kowanne za a yi bayanin ga irin malaman da ke amfani da shi, ga kuma dalilansu. Ba haka nan ne kawai daga hawa suke ƙin amfani da shi. Wani lokaci zaka samu dalilai ne na bambancin sunaye, kila wannan abin da waɗannan suke kiran shi kaza, su suna da wata suna daban. Misali, in ka kalli cikin kiyasi, ko mu ɗauki cikin mafhum, duk wanda ya ɗauki alƙiyasul lughawi, to zai bar abu da yawa na alƙiyasul shar'i, saboda in ya riga ya ƙiyasi a lugha, to abin zai riga ya ɗauki hukunci tun daga cikin lugha, ba sai an zo cikin shari'a ana ƙiyasi a kan shi ba. Da wancan ya zama yana da ma'anan wannan, to shi kenan duk hukuncin da ya faru akan wancan automatically ya hau kan wannan. Ina fatan mun fahimta. So ala kulli halin dai waɗannan abubuwa ne wanda gaskiya suna buƙatar mu koma zuwa ga malamai masanan waɗannan fannoni, kar mu saurin dirarwa malamai ba tare da sanin dalilin da yasa suka zaɓi wani hukunci akan wani ba. Ko da a zahiri muna ganin cewa ga hadisi ya zo akan wannan matsalan, ƙila wancan limamin ko wancan malamin yana da wata, an ce limami ana nufin a imma magabata, yana da dalilin da yasa ya bar aiki da wannan hadisin ya fifita wani abu da ya cira, kamar da yadda muka gani yanzu a nan a wajen Abu Hanifa.
Maulana, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, kamar satin da ya gabata an ce kun ce kamar insha Allah za ku yi bayani akan matsalan Ashura da kamar bukukuwan da ake a wannan lokacin, da yake shagaltar da mutane, wani abin da Banu Umayya suka yi wa musulunci.
To, wani ya ce sai gobe, wani ya ce sai shekara mai zuwa. An yi magana ne ina gana a karatun Sahihul Bukhari, ba a karatun Muwatta ba. Na akramakallah.
Kan tambayar bawan Allah da ya na mutane masu sufa, ina ganin kamar watakila in an yi amfani da ma ja'alallahu li rajulin min qalbayni fi jawfi, su likitoci, tunda Ubangiji ya ce ba zai taɓa sawa mutum ɗaya zuciya guda biyu, in sun samu mutum yana da zuciya biyu za su iya hukunci akan cewa wannan ba mutum ɗaya ba ne?
Ba zan iya cewa ba. Zuciya tana da ma'ana da yawa.
Na'am.
Zuciya tana da ma'ana da yawa.
Na'am.
Tana da ma'anan ita wannan tsokan da take raba jini, wanda aikin ta raba jini ne.
Na'am. Na'am.
Tana da ma'anan rai.
Na'am.
Rai.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Saboda haka rai, na fi ganin wannan ayan ta fi munasaba da rai fiye da munasaba da ita wancan tsokan wanda aikinta kawai raba jini ne, duk da ba kawai ba ne.
Na'am. Tsoka, na'am. Na'am. Na'am.
Domin ana dasa zuciya yanzu a gefen zuciya, ko mutum ya zama yana da zuciya biyu, ko bature ya dasa mashi wani don ya taimaki wancan, ko saboda ko wancan ya mutu ko makamancin wannan.
Na'am. Na'am.
Sai dai ban san ana dasawa a gefen wani ne ko ana cire wani ne a dasa wani ba. Ban san wannan ba.
Na'am.
Amma dai na san ana dasa zuciya.
Na'am. So hadisin da muke magana a kai a cikin karatu na albayyinatu liman idda'i wal yaminu ala ma ankara.
Na'am.
Idan mutum ya zo da da'awa, misali ina bin shi bashi, na kawo shaida, za a bashi rantsuwa ne? Kuma an bashi rantsuwa ya tunkuɗe wannan da'awatawa? Ko kuma na biyu, idan na ce ina bin shi bashi kuma ban zo da shaida ba, a nan ne za a bashi rantsuwan ko?
In ka ce kana bin shi bashi ne baka zo da shaida ba, in kana da shaida ai kana da bayyana, kawai za a nemi ka ƙara da rantsuwa ne tare da wannan shaidan naka guda ɗaya.
Na'am. Na'am.
Amma idan baka da shaida, to shine ka rasa bayyana kenan.
Na'am. Sai shi a bashi
Sai shi a kafa hujja ya koma kan shi, shine al-yaminu alaman ankara.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Idan aka ce kullum ana yawan cewa al ma'lumun min addini bid darura ɗin nan, kamar me misali, kamar me ne za a yi?
Al-ma'lumu min ad-din bi darura?
Na'am, kamar wa'anne abubuwa ne?
Abu da yawa. Wato ana nufin abin da kawai babu saɓani akan shi. Sallan azhar raka'a huɗu ne.
Na'am.
Sallan azhar raka'a huɗu ne. Ma'lumun min ad-din bi darura. Sallan azhar bayan zawali ake yin ta. Misali. Na'am.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wala tambaya na nan shine, mutum ne yake bi na bashi haka na tsawon sati 2 haka ko zuwa sati 3 haka. To sai ya kasance ka koma baka same shi ba, ko ya kasance ba ɗan nan ƙasan ba ne, ko yana nan amma sai Allah ya mai rasuwa haka, ko baka san inda yake ba, to ya za ka yi wajen biyan bashin?
To, za ka ci gaba da ajewa har Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a sami masu haƙƙi a cikin dukiyansa ka ba su. Idan kuma kai sadaka ko wani abu da shi, to za ka yi akan cewan idan duk ran da ya dawo haƙƙin shi yana nan a kanka, za ka biya shi. Amma in ba aka rasa yadda za a yi ba a samu mutum da babu baitul mali ba wani abu, za ka yi sadaka kuma da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe maka tun da ba yanda za ka yi. Amma da zai dawo kuma gadan shi za su tabbata su dawo, to wannan bashin yana nan a kanka, za ka biya.
Assalamu alaikum.
Akramakallah.
Yau kai akramakallah, yau kai wani bayani cewa kai baka daga cikin masu ganin mu kuma mun ɗauke ka duk abin da ke faɗa din kamar addal amana ta ilmi ne wanda ka san shi da abin duk in ya zo kana bayani nan mun ɗauke shi haka. Amma su wanda suke cewa abu kaza na bai ba, su ana ganin kamar sun biya addal amana ilmi, tunda ka san mutum da ya san abin ma dai dan ba ra'ayinka ba ne za ka bi shi ba. Shine.
Haka ne. Haka ne.
Na'am.
Maganar da na faɗa kan Ibn Taymiyyah ba?
Na'am.
Eh, dama shine gaskiya.
Yawa shi.
Ba wa to ai ba abin da ka faɗa shi na faɗa.
Na'am.
Wato abin da nake nufi, ni bana cewa dukkan gaskiya na tare da wani shi kaɗai.
Na'am.
Abin da nake cewa shine malami ne mai ilimi ƙwarai da gaske, kuma a kyawawan abubuwansa abin a karɓa ne, kurakuransa a wanda yake tunda ba ma'asumi ba ne shi yana nan da su da yawa shi ma abin a mayar masa ne.
Na'am.
Amma ba lallai wannan shine asali, shine ka'ida. Wato magana nan dai tana da faɗi, amma asalin abin nan fa shine muna so a yi ta ƙara fahimta ne cewa addinin nan fa na Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Musuluncin nan kuma sannan duk firak na al'ummar musulmi da kake gani, babu wani wanda zai ce wai ni dukkan gaskiya na wajena ni kaɗai, dukkan ƙarya na wajen wanda ba ni ba shi kaɗai. Wallahi babu, wallahi babu. Asali ma ba wani abu firka fa a musulunci. Musulunci musulunci ne na Annabi Muhammad, ba wani abu sunan shi amma shi kuma firka ɗin ɗabi'a ne na addini da nassi da abu. Saboda duk da sai mun zo wajen karatu addini wata dayu zan yi wannan bayanin, amma dai zan ɗan fara yanzu. Alƙur'anin nan guda ɗaya ne na Allah. Da ya sauka a bi'an Hijaz, mutanen Hijaz suna da ɗabi'ansu. Ka san menene ɗabi'ansu? Riko da zahirin abu. Riko da zahirin abu. Saboda su Larabawa a ɗabi'ansu ba su da falsafa. Ban san ko an fahimce ni ba. Suna kallon abu a zahirinsa kawai su yi hukunci da shi a zahirin yadda suka gani. Saboda haka da ya sauka a cikinsu sai ya zama madaris ɗinsu, yawanci madaris ɗin da suka fito daga wannan bi'a madaris ne wanda suna amfani da zahirin nassi da abubuwan da suke tare da wannan. Sai kuma Alƙur'anin nan sai ya je bi'an a me sunansu, Faris. Farisawa kuma mutane ne wanda in ka ce sannu sai sun kuma da shi kuma ta nusa sunna, sai sun mai da shi falsafa, sai sun kalle shi ta wata mahanga daban da zahirin da aka faɗa. Ɗabi'ansu ne su ma. Ina fata mun fahimta. Dalilin haka sai ƙur'anin ne dai shi ne, amma wajen fahimtar shi sai suka fahimci wasu abubuwa a irin nasu mahangan wanda waɗancan su kuma ba su fahimta ba. Ina fatan mun gane. Ba kuma gajiyawa ba ne ba, wannan yana daga cikin ma'anonin cewa Alƙur'anin ba zai gushe an ya zama abin da suka mai to, amma daɗin addini sai zama akwai ƙa'idoji. Duk abin da ka ce ka fahimta, akwai wasu ƙa'idoji da za a sa a gane shin wannan abin za a iya tahrijinsa, za a iya karɓansa ko ba za a iya karɓa ba. Wannan shine aikin da malamai suka yi, aje wannan ka'idojin. Amma an ka lura ko ka'idojin ma da za a aje, sai da ka isti'ana da falsafan kuma har yanzu. Wannan yana cikin abin da yasa zaka samu mafi yawan malaman musulunci wanda suka ba da gudunmawa mai ƙarfi cikin Fiqhu ba ina nufin ilimin furu'a ba. Da na ce fiqhu, ina nufin wajen zurfin fahimtan addini, ba Larabawa ba ne. Ba dan Larabawa ba su da zurfin fiqhu, aka ce Sayyidina Ali, aka ce maka Sayyidina Umar da makamantansu, ai maganan fiqhu da zurfin fiqhu su ma ya kare a kansu. Amma ana nufin ba sifa ce sha'i'a, ba sifa ce wadda ta rinjaya a cikin waɗannan al'umman ba, bai hana samun wasu daga cikinsu masu wannan zurfin a wannan janibin ba. An fahimta? Haka kuma Ƙur'ani da ya zo ya shiga cikin bi'an mutanen Afirka, shi ma dole sai ɗabi'ansu. Wannan wato hakika ce da inkarin ta mukabara ne. Duk abin da ɗan adam zai sani, halfiyarsa, mun san halfiya, background ɗinsa, dole shi zai taimaka wajen fahimtar wannan sabon abin. Ba yadda za ka yi kai asalin background ɗin mutum wajen fahimtar sabon abin da yake sani yanzu. An gane? Allah ya ba mu ikon faɗaɗa wannan bayanin. To a taƙaice a wannan ya sanya dole a sami rarrabuwa, dole a sami saɓani, dole a sami wannan ya fahimta haka, wannan ya fahimta haka. Tun daga zamanin sahabbai kuma ana samu haka, kuma abin ya ci gaba har zamaninmu. To amma sai ya zama akwai ladabi na mu'amala da saɓanin nan. Menene ladabin? Kullum muƙaddamar da musulunci kafin komai. Idan ya zama saɓanin cikin manyan abubuwa, mu san cewa musuluncin nan fa shine asali, shine gaba da komai da komai. Ina fatan mun fahimta. To sannan idan rahim na musulunci ya haɗa mu, to ya zama bambance-bambance har a cikin usul. Wani daga cikin manyan a'imma, an zo da mafi girman firak na wanda suka fara kirkiran bid'a mafi muni a tarihin musulunci, watan bayan Khawarij, Qadariya da Jabariya. Har su sai da ya masu uzuri. Aka kawo Qadariya, ya ce wallahi nazzahullaha fa akhtau. Aka kawo Jabariya, ya ce azzamullaha fa akhtau. Ina fata mun fahimta. Dan su Kadariya ba sun ce mutum shi yake aikin kansa ba, ruwan Allah, ba Allah ne ya sa shi ya saba ko kaza ba. Sun so su tanzihin Allah ne, su tsarkake Allah daga ya zama Allah ya sa bawa ya saba ko yi abu mara kyau. Saboda haka tanzihi suka yi ƙoƙarin yi. Aka ce Jabariya, wanda suka ce komai da komai yin Allah ne, da wanda ya sabo da wanda ya kafirce, alqahu fil yammi maktufan ɗin nan, wa qala lahu iyyaka iyyaka an tabtalla bil ma'i, ya ce azzamullah, girman Allah suka gani da su ce wani abu ya fita daga ikon Allah, a ce an yi abu ba ikon Allah. Dan Allah ku bani dama gobe in tafsilin wannan nukta, dan tana da muhimmanci. Duk da dai ina tana cikin abin da nake so mu ware makaratu na musamman don fahimtan me yasa wanda suka saba suka saba, me yasa almunshaqquna in shaqqu, menene uzurin su in suna da uzuri. Allah ya taimake mu. Muna buƙatan fahimtar waɗannan abubuwan a cikin addini domin fahimtar addini fahimta mai kyau da kuma rashin tahjirin abubuwa a cikin ɗan lungu ɗaya ko ɗaki ɗaya. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.